Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun kwato filayen triliyoyin nerori, gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin bayani. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta ƙwato filayen da darajarsu ta haura tiriliyan daga lokacin da ta ƙaddamar da rushe-rushen da take yi. Gwamnatin Abba Gida Gida ta rushe wasu gine-gine a wurare daban-daban da suka hada da Daula Hotel, filin Idi, cikin kasuwannin Kwari, Wambai da dai sauransu. Gwamnatin ta kuma zargi gwamnatin da ta shuɗe da siyar da filayen gwamnati don biyan buƙatun kai, zargin da tsohon gwamnan ya musanta. Gwamnatin jihar Kano ta ƙwato filayen da darajarsu ta kai tiriliyoyin nerori tun bayan da ta fara aikin rusau a wasu wurare a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Bichi ne ya bayyana haka a wata hira da gidan TV na Channels. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta rusa wasu wurare da suka hada da hotel ɗin Daula, filin Idi, kasuwar Kwari, Wambai da dai sauransu. Ta kuma zargi gwamnatin da ta shuɗe da yin sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Duk da dai tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa zargin ba shi da tushe. Daily Trust ta wallafa inda Abdullahi Bichi yake cewa, na ji wani na ikirarin cewa an rusa gine-gine na naira biliyan 129. Mun kwato kadarori da filaye na jihar Kano da darajar ta kai tiriliyan da gwamnatin jihar Kano ta karkatar ga kansu da iyalansu. Filin Idi kaɗai ya kai tiriliyan. Legit Najeriya a baya ta kawo muku cewa wata ƙungiya ta masu tsara birane NITF ta yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da ya dakatar da rushe-rushen da yake yi. Da aka muka kawo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a ko da yaushe.